Mita 94.7 Guarantee Radio, hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni. Shirin labarin wasanni da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni tun daga matakin gida, jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za ku ji yadda tawagar manyan 'yan wasannin cricket na mazan Najeriya, Yellow Grace, suka sauka ƙasar Kenya domin dai fafatawa a gasar Simbas a wani shiri na kwanaki guda, wato guda 7 kenan, tun daga ranar Juma'a zuwa 12 ga watan Yulin nan zuwa 20 ga watan, kafin dai tunkarar gasar cin kofin duniya. Shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barau, Alhaji Ibrahim Canji, a mataki na wasan ƙwallon ƙafa ya jagoranci tawagar ƙungiyar domin dai kaiwa masu ruwar tsaki, ciki har da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya, Alhaji Ibrahim Musa Gusau, domin dai ziyarar ban girma da kuma samar da ƙulla alaƙa tsakanin shugabannin guda biyu. Za mu koma matakin ƙasa Najeriya, inda hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta bayar da dama ga duk wani mai neman gurbin zama mai horar da 'yan wasannin ƙwallon ƙafa, amma dai na rairayi, wanda aka fi sani da Super Sand Eagle. Wakilan Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu a wannan rana ta Alhamis za su san abokan karawarsu a wasa zagaye na kwaf ɗaya kafin a shiga mataki zuwa rukuni-rukuni, inda kaftin ɗin tawagar ƙasar Faransa kuma a nahiyar Turai, Kylian Mbappe, ya bayyana rashin jin daɗinsa kan gaza cimma burinsa na zama zakaran nahiyar Turai a wasan da suka fice a gasar cin kofin Euro ɗin 2024 bayan ƙasar Sifaniya ta doke su da ci 2-1. A mataki na fagen zawarcin 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na shirin yin gogayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan siyan matashin ɗan wasan tsakiya da Benfica, João Neves, mai kimanin shekaru 19, wanda kuma ɗan asalin ƙasar Portugal ne. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni, Ashiru Rabi Gidan Tudu. Gefe guda muna tare da Nura Akrami Tarauni, Aliyu Umar Adam, waɗanda duka za su dafa min a mataki na fashin baki. Malam Nura Akrami Tarauni, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya.
To Aliyu Umar Adam, a yi sallama da masu sauraro.
To masha Allah, jama'a mu ne kowa fatan alkhairi da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To za mu fara ne da fage na wasan ƙwallon cricket, inda tawagar manyan 'yan wasannin Najeriya ɓangaren maza, Yellow Grace, tuni suka sauka a ƙasar Kenya domin dai fafatawa a gasar cin kofin Simbas a wani shiri da za a yi na kusan kwanaki guda 3, wanda za a fara kwance kwanaki 7 daga ranar Juma'a 12 ga watan Yuli zuwa 20 ga watan, kafin dai tunkarar gasar cin kofin duniya. Najeriya za ta fafata da masu masaukin baki ƙasar Kenya a wasan farko, kafin daga baya ta haɗu da sauran ƙasashe guda shida da za su fafata a wasannin daban-daban. Daga nasa ɓangaren, babban mai horar da 'yan wasannin Najeriya, Steve Tikolo, wanda ya kasance tsohon ɗan wasan ƙasar Kenya, ya bayyana cewa yana da fatan samun nasarar da ƙasa Najeriya take buƙata sakamakon shirin da suka yi na tunkarar gasar. Ƙasashen guda biyu dai, idan ba a manta ba, Najeriya da ƙasar Kenya sun haɗu da junansu a gasar cin kofin All African Games da ƙasar Ghana ta karɓi bakonci ta shekarar 2023, gasar guje-guje da tsalle-tsalle, wanda daga baya a gasar cin kofin nahiyar Afirka ma a fage na wasan ƙwallon cricket aka haɗu tsakanin ƙasa Najeriya da ƙasar Kenya, wanda duk da nasarar da ƙasar Kenya take samu a fage na wasan ƙwallon cricket, amma dai Najeriya na kamata ƙalubale, musamman a gasar cin kofin T20 ta shekarar nan ta 2024 da ƙasar Rwanda ta karɓi bakonci. Malam Nura, kake ganin fage na wasan ƙwallon cricket? Gashi tuni a ranar 12 ga wata za a fara zuwa ranar 20, amma dai 'yan wasannin Najeriya sun sauka a ƙasar Kenya.
To gaskiya in ka ce wasan cricket, kamar yanzu Najeriya ta fara ƙarfi a wasan cricket. Irin su cricket, su ƙwallon raga, abu ne da yanzu gaskiya Najeriya ta fara ɗaukan siti. Kuma irin ƙasar Kenya da ƙasar Rwanda za ga muna yawan haɗuwa da su a irin wasannin a gasa. Ƙwallon raga ko cricket gaskiya, kuma Najeriya akan iya ba maraɗa kunya gaskiya. Za ga waɗannan ƙasashen ba su fiye kawo mana tsaiko ba. Ko da kuwa ƙasarsa ake yi, za ga muna samun nasara mu doke su. Da haka in dai a fagen cricket ne, gaskiya ni bana jin cewa kamar Kenyan ta fi Najeriya wani abu. Da haka ina da fatan cewa Najeriya za ta samu nasara a irin waɗannan wasannin da yawa.
Najeriya duk irin su Rwanda, su Zimbabwe, duk Najeriya takan bi ta kansu ta samu nasara. A nahiyar Afirka gaskiya yanzu wasan cricket Najeriya tana ɗaya daga cikin wanda zaka ce ya haɓaka a ƙasar, an karɓe shi, don muna iya zuwa mu samu abubuwa da yawa. Ko a wannan gasar da ta gabata ta All African, kaga a gasar cricket ɗin mun yi ƙoƙari matuƙa da Yau wato ka gani, to gaskiya a wasan cricket da irin su ƙwallon raga a Afirka, gaskiya Najeriya yanzu ta shigo ciki tsindim.
Na uku aka karkare.
Mun fara wuce matakin a ce wai karɓa muke, a mun karɓa, yanzu mun shigo ciki da mu ake damawa gaskiya. Don haka bana ganin irin ƙasar su Kenya, irin wannan ƙananan ƙasashen, duk ko da ƙoƙarin da ake, kuma mafi yawanci zaka ga a ƙasashen su ake.
Aka ganin ƙasar Kenya da ƙasar Afirka ta Kudu suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da gogaggu a fage na wasan ƙwallon cricket a nahiyar Afirka.
Eh, ƙwarai ko, musamman ƙasar Afirka ta Kudu, wacce zaka ga ko a duniya ma ana sata a ciki, ka gane, amma zaka ga yawanci ba mu fiye haɗuwa da Afirka ta Kudu ba a wannan gasar nan. Mafi yawanci zaka ga duk da yawanci Kenya, Rwanda a gidansu ake gabatarwa, amma ga in mun je kuma muna ƙoƙari, zai wahala ko su masu masaukin baki kaga sun doke mu. South Africa dole ka sa ta gaskiya, zai wahala kaga an yi gasa ta cricket a duniya ba South Africa. Amma Najeriya zaka ga ba mu fiye karan batta da South Africa a irin wasan cricket ba gaskiya, sai abu ya matsa ya zo ƙarshe. Amma dai waɗannan mun faffafa bata da su wasanni da yawa a baya, kuma da yawa za ga mu muke samun nasara a kan so. Wannan ma ba ni da haufi cewa dai da gaske shirin da ya ce an yin an yi, kuma an yi duk abin da ya kamata a yi.
Polo kenan.
Eh, to ina ganin cewa gaskiya Najeriya za ta samu nasara.
To Najeriya za ta samu nasara, fatan da muke yi kenan. Mu gangaro mataki na wasan ƙwallon ƙafa, inda kuma za mu fara da matakin gida jihar Kano. Mu kalli yadda wato shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC, Alhaji Ibrahim Shiti Canji, ya jagoranci tawagar ƙungiyar domin kaiwa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya, Alhaji Ibrahim Musa Gusau, ziyarar farin girma, tare da ci gaba da ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin su tare da wasu shugabannin da masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran ƙungiyar ta Barau FC, Ahmad Hamisu Gwale, ya fitar, ya bayyana cewa ziyarar ta gudana ne a jiya Laraba kenan a ofishin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya da ke babban birnin tarayya Abuja. A yayin ziyarar, shugaban Barau ɗin FC Ibrahim Canji ya miƙa wato godiya kenan da kuma irin abubuwa da kuma godiyar da yawa shi shugaban na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya da irin goyon bayan da yake bayarwa wajen ci gaban al'amuran wasanni a faɗin ƙasar nan. Kazalika da yake mai da nasa jawabin, Alhaji Ibrahim Gusau ya bayyana matuƙar jin daɗinsa da ziyarar, inda ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da ƙulla alaƙa mai kyau da irin waɗannan ƙungiyoyi, ciki har da Barau FC ɗin. Haka kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ɗin, Alhaji Ibrahim Shitu Canji, ya gana da tsohon ɗan wasan Najeriya kuma daraktan tsare-tsare na tawagar Super Eagles, ina batu akan a Egabon kenan a halin yanzu. Bugu da ƙari ya ziyarci wasu masu ruwa da tsaki, ciki har da hedikwatar wato da take shirya gasar cin kofin matasa NLO kenan ta ƙasa, inda duka dai ziyarar domin a ƙulla alaƙa ne mai kyau da wannan ƙungiya ta su, Mala Aliyu.
To gaskiya ne, idan ka kalli yadda tsarin wasanni suke a ƙasa Najeriya, za ka iya cewa abu ne wanda in aka yi gaba akan iya dawowa baya, amma fatan shine ko da yaushe a ringa yin gaba. Sannan kuma batun wannan ziyara, eh, gaskiya abu ne mai kyau, tunda za ka ga cewar ƙulla alaƙa ita ƙwallon ƙafa ba wai kawai a je tsakiyar fili a ware wancan ƙungiya mutum 11, wancan mutum 11, ba wai iya ba ne wannan ba ne, a'a, akwai sada zumunci, akwai kiyaye ɗabi'a da shauransu. To wani yanayi ne da zaka ga cewar ƙulla alaƙa tana da matuƙar alfanu, wanda dama kuma abin da ake buƙata shine duk da wasu sukan ce eh akan je wai ribar ƙafa, eh, yanayi ne mai kyau, sannan kuma tsari ne wanda ya kamata a ce an yi ko ba komai ko babu ƙwallon ƙafa, akwai wani yanayin da za a iya ganin cewar duka an riga an zama ɗaya. Fatan dai da muradi shine bai wuce a ci kimar ƙasa Najeriya ajin ƙwallon ƙafa ko da yaushe a dinga ganin shi a sama. Sannan baya da haka kuma kai ziyara da kuma wannan kaga yana nuni da cewar ko da wani abu, duk da ba ma fatan a ce ko da yaushe Najeriyanci yana iya shigowa harkar wasanni, amma dai gaskiya kai ziyarar yana da kyau, ba su girma ne a matsayinsu na shugabanni wayanda su suke a sama, sannan kuma ƙara ƙulla danƙon zumunci ne tsakanin ƙungiya kaza da kaza, tunda duk ƙungiyar da ta zo kaga tana ƙarƙashin shugabannin gudanarwa ne na tsarin gasar da shauransu. Gaskiya wannan mura'a abu ne mai kyau, kuma fatan da muke shine kowace ƙungiya ta dinga kwaikwaya tana kallon cewa ba fa iya ƙwallon ƙafa ne kawai a je a buga tsaka a tsakiyar fili ba, duk wani abu da zai taso na kare muradin gasar da su mahukuntan, lallai ƙungiyoyi suna da halin da za su iya wannan. Babu shakka gaskiya kai ziyara abu ne mai kyau, fatan shine Ko a wane irin bugire laya ta dinga yin kyan rufi a ajin ƙasa Najeriya, ya kasance in aka ɗauki abu a tsari, in an ɗauke shi, to a ce sai an zuge shi an ga har ƙarshen sa.
Malam Nura, a baya-baya makamanciyar wannan ziyara ga shi Alhaji Ibrahim Shiti Canji, ciyaman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC. Mun ga yadda aka je ƙungiyar, wato alƙalan wasanni da kuma masu horarwa, har da tsofaffin shugabanni, musamman na Kano Pillars, Alhaji Baita. To ga shi mai ɗugurungun kenan ake cewa ko shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya, an kai mai ziyarar ban girma da kuma wasu shugabanni duka dai domin ci gaba da ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin jagororin ƙungiyar. A baya baya daman sun irin wannan batu, tunda yanzu hutu ake, ba a sa ranar da za a fara gasar NNL ba, amma duk da suna ɗaukan atisaye za su ci gaba da kai makamancin waɗannan ziyarce-ziyarce.
Eh to gaskiya ne, dama mun faɗa cewa yanzu ziyarce-ziyarce su ne ya kamata, kuma akwai mutane da yawa wanda na san akwai a schedule ɗinsu da yawa za a Alƙalan wasanni, masu horaswa da waye, ina faɗa cewa duk waɗannan sai ka rubuta.
Akwai a tsarin su. A ina alƙalai.
To gashi kaga ɗaya bayan ɗaya ana ta kaiwa, ana ta kaiwa. So kamar yadda na faɗa cewa masu horaswa ma, ƙungiyar masu horaswa ma za ka kai mata ziyara, wasu ma aƙalla 'yan wasan ka, abin da ake cewa bita, za ka ɗan haɗa musu da masu horaswan nan da alƙalan wasanni, a ɗan yi wasan 'yan wasan ka bita. Da yawa 'yan wasansa ba su taɓa buga wannan gasar ba, da yawansu fiye da rabi duk ba su taɓa buga wannan gasar ba. So sai an ɗan musu bita.
Matakin matasa aka taso.
Yawwa, to ka gani, to sai an ɗan musu bita da abubuwa. Sana'a shiru har da irin waɗannan teburan ma, ina magana masu sharhi da fashin baki, idan har jami'o'i a shiru, eh mana, idan har jami'o'i za sashen wasanni zai shirya irin wannan, ya shirya liyafa, ya gayyato masu fashin baki, ya tattauna da su, ya yi waye, to ai ƙungiya ita ce ya kamata ma ta yi haka.
A sama
Malam Ashiru, ai a kungiyoyi eh ana yi ai, Malam Ashiru.
Kullum kai da kai ake
Na wurin manta shekarun baya can akwai wata ƙungiya, Wigan Athletic. Akwai lokacin da aka doke Wigan kusan ƙwallo 9 a gidanta. Malam Ashiru, aka yi ta cece kuce, amma bayan sun dan shirya wasu abubuwa, ba zan manta ba, har da irin masu fashin bakin wasanni suka gayyato, aka zauna da su da abubuwa su. Ko a nahiyar Turai ana yi, yaranka sababbi ne, wani abin daga wannan teburin kallon da muke masa, Malam Ashiru, kai ba za ka gan shi ba, amma mu za mu zo nan mu kalle shi kuma mu gaya wa cewa haka ba daidai ba ne ko kuma gyara ne. Ka san da yawa wasu su ce mu critics ne, criticizing muke, suka muke, Yawa, kalubalanta muke.
Ƙalubalanta.
To dama zaman shi da wani abin za mu yi sharhi ga yadda yake, wani abin kuma dole kalubalanta za mu yi. Masu horaswa da yawa kuma sai ka zauna sai ka ga eh wancan abin da aka kalubalanta kai baka kawo shi a kanka ba. So ina ganin yaran nan a ci gaba da shirya musu irin wannan da shi shugaban da yawa, musamman ma da yake sabo ne a harkar, ka gane, a shirya a ci gaba da irin wannan ziyarce-ziyarcen, suna da kyau. kuma abu
To a kira masu fashin baki.
Eh, to Ai ruwan da ke ka shine
To eh ai shi ne. Yawwa, shi ne abin da nake na faɗa, na ce in jami'o'i za su yi irin waɗannan don su ƙara haɓaka abinsu, to ai ƙungiyar da ta hawo take da sababbin nufi da ƙudurori, ita ya kamata irin wannan gaba ɗaya kowa duk wanda yake harkar ruwa da tsaki na wasa, to a tafi tare da shi. Duk inda aka samu wani abu, wancan dama ka taɓa kirawo shi ya baka shawara, kai tsaye zaka je ka same shi, ka gane. Akwai da yawa ƙungiyoyin da
Amma yanzu, Malam Nura, ban kace ka ba, kafin dai mu huce zuwa matakin ƙasa, akwai wani alfanu da ita Barau ɗin za ta samu dangane da irin wannan ziyarce-ziyarcen da take kaiwa?
A akwai alfanu mana, Malam Ashiru. Yanzu gashi abin da na gaya ma cewa ɗaya daga ciki yaran su sababbi ne, duk sababbin fitowa ne, ba su taɓa buga irin waɗannan abubuwan ba. Sannan kakka manta shi masu horo zuwa da kansu shugaban sababbi ne, ko da ba sababbi ne a harkar wasanni ba, amma yanzu yawa a wannan gasar sababbi ne yanzu ake sanin su.
amma dai a wannan gasar da za su buga.
Ko a jihar Kano ma in ka ɗauka, su kansu ƙungiyar da waye sababbi ne, kusan kaso 70 ba a san su ba sai yanzu da aka yi wannan. So ai wannan zai taimaka wayar da kai da abubuwa, ziyarce-ziyarce yana taimakawa matuƙa da gaske.
To ziyarce-ziyarcen yana taimakawa matuƙa ƙwarai da gaske. Za mu shiga matakin ƙasa Najeriya, mu kalli yadda hukumar kenan ta ba da wato dama ga duk mai neman gurbin zama mai horar da 'yan wasannin ƙwallon ƙafa, amma fa na rairayi, wanda aka fi sani da beach kenan, a tawagar Super Eagles, wacce aka fi sani da Super Sand Eagle kenan. A cewar hukumar, masu sha'awar za su je shafin ta ne na yanar gizo domin tura takardunsu da kuma buƙatar neman wannan aiki, yayin da ya zama wajibi ga duk wanda zai tura takardunsa ko yake son ya kasance ɗaya daga cikin wanda za su horar da waccan ƙungiya, sai yana da aƙalla ya halarci wato CAF C Na mai horarwa kenan a fage na wasan beach ɗin. Za a rufe damar ɗaukar aikin ne a ranar Juma'a gobe kenan, 12 ga watan Yulin shekarar 2024, tare da bayyana sunan wanda ya nasara a cikin 'yan kwanaki kaɗan, yayin da tawagar ke shirin karawa da takwarorinsu a musamman a wasannin share fage don tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka a fage na wasan ƙwallon rairayi, Malam Aliyu.
To gaskiya za ka iya ganin cewar wannan yunkuri ne mai kyau, ƙara matso da nesa kusa ne. Ko ba komai za ka ga kamar na sha faɗa, ƙasa Najeriya babu wani ɓangare da kowane iri ne a matakin duniya da ba mu da mutanen da za su iya wakilta kuma ya abu cikin tsari kamar yadda ya dace, saboda dama da koyo akan iya, kuma ba don akan ce ba don muku yi wada gwani ya ji kunya. To gaskiya kusan kawai kiran bai wuce lalle lalle kamar idan ka kalli ɓangaren jihohi, tunda ka ga in ka kalli misali gwamnatocin jihohi su suke da ruwa da tsaki, to ya kamata su fara saka idanunsu. Eh, misali kamar a ce a jiha kaza yanzu misali kamar
Aliyu, ana batu akan mai horarwa, ga lasisi, ga tsarin da suka ce sai yana da shi, me kuma na gwamna?
Eh, misali abinda nake son zo abinda nake son sauka a kai shine, kaga ai mafi akasari, tare da girmama ga mutanenmu, wani lokacin irin wayannan abubuwan ana barin mu a baya. Wala Allah ba ma yin bincike mai kyau ne sosai mu iya gano ya za a yi musamman ya da me ma za mu kama sanin makamai, ta ya za ka fara. Mafi akasari shi ne babban ƙalubale, amma ko ba komai akwai ci gaba. Kuma kiran da yasa nake ƙoƙarin shigo da gwamnatoci, ba wai sai iya nan Kano ba, duka ma za ka ga su dinga kawo harkar wasanni tallafi da ɗauki, wanda za ka ga wani abun a matsayin su nau'in da suke su shugabanni ne, suna da idan da idan suka je suka kawo abu, kamar misali a ce yau a Kano akwai wata makaranta ta koyar da harkar horarwa ta kowane irin ɓangaren wasanni, ƙwallon ƙafa ne, ƙwallon rairayin ne, ƙwallon kwando ne, to za ka gani girman jihar zai ƙara ɗaukaka. Ba wai sai iya kawai a ce saboda a Kano akwai matasa, arewacin Najeriya akwai matasa mabambanta. Gaskiya wannan tsari ne mai kyau, kuma buɗe dama ne, sannan samun wata dama ne a fahimci mahimmancin abu a shiru. To shine za a ga ana da fifi a kai. Babu shakka fatan da muke, idan aka fara a ce ko yaushe a dinga samun yau da goben tana yin kyau. Wannan kira ne mai kyau, kuma muna fatan lallai lallai kiran ya je inda ya dace, duk masu buƙata, masu nema, masu son su yi din su fito su kawo abincin.
Malam Nura Akrami Tarauni, an fitar da ka'ida sai akalla kana da lasisi na CAF C a fage na wasan beach din kenan, wasan ƙwallon rairayi, kuma sai ka taɓa halartar wani course da ka sabunta hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa, wanda shi ma ɓangaren wasan ƙwallon rairayi ne. Amma fa a gobe, tunda kaga daga jiya zuwa yau labarin ya fita, a gobe 12 dare na gobe Juma'a za a rufe, kuma sun ce nan da kwanaki kaɗan za a bayyana sunan mai horarwar da ya nasara domin tunkarar wasannin share fage don shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka.
Eto abin yayi, kuma tsarin da aka biyo din yayi, tunda an bayyana wasu matakai da dole sai ka hai. Abin da dama ya kamata a dinga yi kenan. Amma tambayar dai shi ne, me yasa ba ma ji yawanci a ƙwallon kafa ana yin haka? A ce sai mai mataki na UEFA A ko UEFA B ko CAF A sannan za a bashi Super Eagles. Abin da ya kamata kenan.
Tunda an yi abu mai kyau.
Eh, ai abin da muke faɗa kenan, wancan na rairayi ne, wani abin da yawa kasa irin wannan ma harka ce da a fagen wasanni yawanci ba a damu da irin wannan ba.
A san irin waɗannan wasanni, tunda teburin nan mun ce teburin wasanni, kowanne muna ƙoƙari a bashi damarsa da kuma haƙƙinsa.
Yawwa, kuma za ka ga yawanci mu ne ma muke kawo irin waɗannan. Da yawa za ga irin su cricket ɗin, irin waɗannan da yawa mu ne muke kawowa. Amma wasu ma duk ban san ka ce wani ina ake irin wannan. Kuma da yawa yawanci nahiyoyinmu na arewa ba a irin wannan gas, jihohinmu na arewa ba a irin wannan beach soccer ɗin. Sai ka tafi irin su Lagos, sai ka gan shi yadda
Amma kwanan nan fa, in baka manta ba, ƙungiya da kusan jihar Kebbi ne ko Sokoto, in ban yi kuskure ba, a Kaduna satin da ya gabata ta zo ta lashe gasar ƙasa.
Eh, gaskiya ne Ashiru, amma in ka bibiya abin, in kai nutso ciki ka kalli 'yan jihar, inda 'yan arewa ne, idan ake fafata gasar ya aka akwai wasanni da yawa da ake zuwa, kuma Kano tana halarta. Amma aka ce kai ka nuna filin da 'yan wasan suke ɗaukan horo a Kano, an haɗa ka da aiki. So kawai dai a bar kaza a cikin gashinta. Amma dai wannan abu ne da yawanci na gaya ma 'yan maƙotan mu nahiyar kudu sun fi karɓar irin wannan abu. Amma masu horo zuwa na san za a samu, akwai masu sha'awar abin da yawa, kuma za a samu wanda ake nema. Fatan mu dai kawai Allah ya sa ba a yi fargajaji a ce abin lokaci ya ƙure ba, za a shiga share fage. Ya kamata a ce Tun da wuri an yi wannan
Ai saboda wasannin share fagen ne ma aka ce yanzu a tabbatar da ɗaukan sabon mai horarwa kafin ma lokacin da ita hukumar wasan beach ɗin ta nahiyar Afirka ta sanya ranar wasannin share fagen.
To wannan abin ya yi kyau, musamman ni abin da ya burge ni matakan da aka sa. Wannan ya nuna cewa ana neman gogewa da ƙwarewa, ka gane, saboda 'yan wasan samu abin da ake so. Sai wannan ya burge ni, kamar yadda muka faɗa cewa yanzu wasan cricket da suwai shi ma beach ɗin so muke a taso. Da yawa za ga an tafi ƙasar Brazil, an tafi America, amma zai wahala ka ji Najeriya. Laraba wannan ma sun fi Najeriya zuwa irin waɗannan. So shi ma so muke mu ji a ce akalla mun shigo yadda muke shiga abubuwa da yawa. Kaga ko Olympic ai ba wani beach da Najeriya za su je. So muke a ce baɗin za ta fi irin su Olympic.
Sai dai zuwa a fage na wasan ƙwallon kwando.
Yawwa, ka gani ko ƙwallon ƙafa ma sai mata.
Masar ta doke mu.
Yawwa, to ba fatan mu dai shine a ce wani Olympic da zai zo a ce muna da beach soccer ma duk za su je. Amma dai yanzu sai dai kai fatan alheri, kuma kai yadda aka faɗa gobe za a rufe, na faɗa cewa za a samu da yawa. Fatan ma ya abin cikin ka'ida yadda aka sa, kuma fatan alheri ga su 'yan wasa.
To fata alkhairi ga 'yan wasan har ma da masu horarwa. Bari mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Afirka kai tsaye kafin mu je ga nahiyar Turai. Masu sauraro, a dakace mu. To masha Allah, barkamu da dawowa. Kai tsaye ana sauraron shirin labarin wasanni ne daga nan Guarantee Radio mita 94.7 a zangon FM. Akwai damar kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a sanya Kano a gaba, za a ga yadda muke gabatar da shirin. Akwai damar ajiye sako, insha Allah a ƙarshen shirin za mu yi ƙoƙari mu karanto wanda hannu zai kai kai. To Malam Aliyu, mu kalli yadda wakilan Najeriya ƙungiyoyi kimanin guda huɗu a wannan rana a gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta farko da kuma mai daraja ta biyu a kakar wasa mai zuwa a wannan Alhamis din za su san abokan karawarsu a matakin farko. El Kanemi Warriors tana cikin tukunya ta ɗaya tare da wasu ƙungiyoyi kimanin guda 12 waɗanda za a watsa a yi wasanni kafin a tafi matakin rukuni-rukuni. Yayin da a gasar mai daraja ta farko kenan ƙungiyoyi kimanin 50 ne za su kasance daga cikin ƙasashe 47 da suka fito daga matakin nahiyar Afirka, yayin da CAF Confederation Cup kuwa mai daraja ta biyu ƙungiyoyi ne guda 52 daga ƙasashe guda 41. Idan ba manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers ta lashe gasar Premier ta ƙasa Najeriya na cikin tukunya ta farko tare da wasu ƙungiyoyi masu ƙarfin gaske musamman a nahiyar Afirka waɗanda suka iya lashe gasarsu ta ƙasa kenan, kamar yadda ake yi, Malam Nura, a nahiyar Turai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers ta dawo fafatawa a gasar zakaru ta nahiyar Turai a karan farko tun shekarar 2016, nahiyar Afirka. Fatan za a gafarce ni, tun shekarar 2016 kenan, tare da fatan tsallakawa zuwa matakin 'yan rukuni. Malam Aliyu, a wannan rana ƙungiyoyinmu guda huɗu da suka haɗar da Enugu Rangers, El Kanemi, Yamba da kuma Remo Stars za su san abokan karawarsu a gasar zakaru ta nahiyar Turai, kama daga mai daraja wato nahiyar Afirka. To ya saba na
Baki ya saba da barka barka ko? To gaskiya ne, zaka ga cewar wannan wani tsari ne wanda kusan duka wasanni a faɗin duniya haka ake yi, ƙungiya ta san abokan karawarta. To kuma kaga yanayi ne na cewar akwai shirye-shirye wanda idan ka kalli a cikin ƙungiyoyin, in akwai wa'anda wadda za ta fi yin matakan shiri sosai, kaga bai wuce El Kanemi ba gaskiya. Duk da dai gaskiya su ma zuwa yanzu ba za ka ce wai shirin su kaɗan ba ne ba.
Jiya sun gabatar da 'yan wasa takwas.
Shirin yauwa. To kaga sun gabatar da 'yan wasa, kuma za ka iya cewa ba za ka ce ba su yi shi da wuri ba, ko ba komai ana buƙatar an kawo ɗan wasa amma san ya san ma wane irin alhaki zai ɗauka na ci gaban ƙungiyar da zai wakilta, sannan kuma a san wace iriyar gudunmawa zai bayar. So za ka gani har zuwa yanzu akwai isasshen lokaci da za ka a matakin mai koyarwa zai zauna da ɗan wasa ya san ma wane irin gudunmawa zai bashi, wanda za a kamun wannan ma dole ka'idar duk wani mai koyarwa sai ya san zan kawo ɗan wasa kaza saboda ina sa ran zai min abu kaza. Wannan shine abin da ya kamata kowace ƙungiya ta kasance. Fatan da ya gaskiya shine na farko mune musu fatan su zama jakadu na gari, wanda kuma abu na farko kaga a ɓangaren wakilci, kaga idan suka yi ƙoƙari suka yi muzabara za su iya ƙara kimar shi ita kaga gasar ta ajin ƙasa, wanda za a ga bisa al'ada ta ƙwallon ƙafa idan aka ce 'yan ƙasa kaza suna ƙoƙari wajen mamaye gasa, za ga suna ƙara samun gurbin wakilci da yawa, wanda ka ko a kakar da ta shuɗe, banda Allah ya taimaki ƙasa Najeriya, da watakila a matakin mai daraja ta farko a nahiyar Afirka sai dai kaga ƙungiya guda ɗaya. To kaga duk ya baya ya wannan yana da nasaba da gantafarfalar da ƙungiyoyin ƙasar Najeriya Suke yi a mataki wanda kuma gaskiya wani lokacin ka kalli shanan sai ka koma ta nan gefen ka kalla, dole wajen yunkurin rashin katabus da ƙungiyoyin ƙasa Najeriya suke da dama, akwai alhakin masu shirya gasar, wanda kuma za ga su biyan gasa na ta ƙoƙarin su ga sun haɗe da nahiyar Turai wajen yin komai ya tafi daidai kafaɗa da kafaɗa. To na tabbatar zai taimaki ƙungiyoyin da za su wakilci ƙasa Najeriya ya kasance ko da yaushe akwai wasanni, akwai kuma karsashi a jikin 'yan wasa. Ba a ce ka tafi ba yanayi, a ce kayi nan kayi nan, a ce an tara ma irin kwantaye ko kuma ga gajiya ga fatigue ga da shauransu. To gaskiya fatan shine yanayin tsarin da aka ɗauko, muna mun kalli abin gaskiya da fuska mai kyau. Muna fatan yadda muka kyauta zato, tunda ba za ka kyauta zato kawai ba, sai ka yi bincike ka ga cewar ga wata manufa da aka dusa. Fatan shine manufar ta sake fita. Sannan kuma a ɓangaren wakilci na ƙungiyoyin ƙasa Najeriya da mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu, fatan shine su ba wa mara kunya. Naka naka ne. Muna fatan ya kasance wayanda suka tsinci kansu a gaɓar wakilci, watan wata rana mu ga ajin ƙasa Najeriya a maimakon mai daraja ta farko ƙungiyoyi guda biyu ne, mu zama kamar ƙasar Ingila, a ce za mu samu ƙungiyoyi guda huɗu a mai daraja ta farko ko biyar ma. Amma dole sai mun tashi, nasara ba za a same ta ana gursheƙen bacci ba. Fatan shine dai ƙungiyoyin mu zama jakadu na gari, su ba mu wakilcin da ya kamata su bayar.
A Nura Akarami, a yau za a san abokan kara ga ƙungiyoyinmu guda huɗu a matakin ƙasa Najeriya a gasar zakaru ta nahiyar Afirka, kama daga mai daraja ta farko zuwa mai daraja ta biyu. Ƙungiyoyin da yana ci gaba da shirye-shirye, Enugu tana ta ɗaukan 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta El Kanemi a jiya ma ta gabatar da 'yan wasanni kimanin guda takwas. Haka zalika Siremo ɗin, kowace ƙungiya na gabatar da shirye-shiryenta.
To, Malam Ashiru, kalli ƙungiyoyin kafin kuma in je ga ita hukumar nahiyar Afirka. Gaskiya a gafarce ne. Ƙungiyoyin gaskiya za ka ga kamar shi Fidelis, za ka ga shirye-shirye yawwa, za ga da wuri sun fara shirye-shiryensu da komai, kamar yadda shi ma Zubairu ka gabatar da 'yan wasa yawwa, ya san cewa akwai dogon aiki a gabansa. Na farko yanzu sai ya sabunta kansa a gasar El Kanemi, kusan shekara 2 ba sa gasar, sai ya sabunta kansa. So shirye-shirye da wuri, ban sani ba ba watakila ƙungiyar tana da jajircewa ko kuma ba baƙuwar zuwa bace, tunda ba na mata ji ka gane so ko da
ba a tarihi ma kamar yadda aka ce ita ce ƙungiyar tafi kowace nasara a nahiyar Afirka a inda ta lashe gasar ta zakaru ta nahiyar CAF kenan sau biyu.
Najeriya, A jere ma ta lashe su.
2004.
Yawwa, to kaga to ita wannan babbar giwa ce, shirinta ya bambanta da na kowa ƙwarai da gaske. Ban sani ba shi Ogomodididi har yanzu ni ban ga wani abu daga wajensa ba.
Ko ya yarda da ingancin 'yan wasansa?
Eh, watakila tunda ai bara ya je, ba karan farko ba ne, bara ya je ya san abin da yake ciki, so duk shirye-shirye za su zo. Sannan kuma ƙalubale biyu ga nahiyar Afirka, wannan shi ake cewa irin preliminary stage, ka gane, na share fage kuma Irin wannan matakin.
wasannin matakan farko. Kaga a nahiyar Turai yanzu gasar zakaru ta nahiyar mai daraja ta farko da ta biyu da ta uku duk akwai ƙungiyoyin yanzu da suke yin wasannin share fage kafin kawai da an zo raba rukuni za.
Yawwa, to inda nake so na zo, Malam Ashiru, ko a nahiyar Turai ana yi, amma kuma ba kowace ƙungiya ce take yi ba. Akwai ya danganta da girman ƙasa da girman gasa, ka gane, da kuma ba zai yi wanda yake Ingila ka ce sai ya yi wannan ba, ba zai yi ba. Wanda yake irin su Germany, su Faransa, duk ba sa yi irin wannan, ka gane. To da yasa Afirka za a ce kowa sai ya yi wannan, yana kawo naƙasu. Wata ƙungiyar, ka gane, ya kamata a ce rukuni kawai za ta shiga.
Saboda girmanta.
Saboda girmanta, akwai ƙasashe da yawa. Eh, shi ne.
To amma kuma anan ma da Nura fa kuke ta cewa a nahiyar Turai ana ha ƙarami ha babba, musamman wasu ƙasashen da ake ba su tikiti mai yawa, wasu kuma ba a ba su.
To Malam Ashiru, ai abinda na gaya ma cewa ya danganta da girman ƙasashe, ko anan muna cewa.
Tun aka ce ƙasa ƙasa ce, duk a ɗauka ɗaya mana.
A'a, dole akwai bambanci. Ko masu gabatar da wasanni akwai abin da kuke cewa in za ku kawo ku ce five major leagues.
Manyan gasa.
Manyan gasannin nan guda biyar, haka kuke cewa five major leagues. Bari mu leƙa manyan gasannin nan guda biyar da su. Me yasa kuke faɗa haka? Eh, kuma da yawa na ma jama'u, duk gidajen rediyo na ma jama'u, kaso 95 idan za su kawo, suna kawo na waɗannan gasannin ne guda biyar.
In za mu kawo gaba ɗaya har da kai.
To idan an kawo wani abu shine yanzu za a ɗan sako na Saudiya haka. So kaga wannan ƙalubale ne gaskiya. Sannan ƙalubale na biyu ga nahiyar Afirka shine wannan wasan ƙarshe da ake gida da waje, Malam Ashiru. Me yasa ba za a kawo ƙarshen sa ba?
A samu waje ɗaya kawai tun daga raba gasar a ce a waje kaza za a yi.
Sannan a hankali.
Yanzu duk mun san a ina za a yi final Champions League baɗin Allah ya kai mu. To Afirka ma muna fata a dinga yin haka a shiru, shine zai ci gaba. Sannan kuma wannan ɗaukaka darajar alƙalan wasa ne. Kaga amma aka ce gida da waje, kamar akwai naƙasa a alƙalancin wasa ake nunawa.
A wasan ƙarshe kenan.
Yau a wasan ƙarshe, amma a sa shi waje ɗaya, wannan zai fito da kimar alƙalan wasan ku da darajar da cewa wasa ɗaya zai kowa ba a gidansa ba, kawai a zuwa a wuce. So wannan shine ina ganin abin da ya kamata.
To bari mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A jiya ma an fafata a gasar cin kofin Euro shekarar 2024. Masu sauraro, a dakace mu. To kai tsaye mun riga mun tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, amma kafin mu kalli wasan da aka fafata a jiya, muna da labarurruka guda biyu. Na farko shine ɗan wasan gaban ƙasar Jamus Thomas Muller ya yi tsokaci game da yin ritayarsa daga buga wasan ƙwallon ƙafar ƙasar sakamakon fitar da su da aka yi a gasar cin kofin Euro ɗin. Jamus dai idan ba a manta ba ta sha kashi a hannun ƙasar Sifaniya da ci 2-1 a wasan dab da na kusa na ƙarshe a ranar Juma'ar da ta gabata da suka fafata. Bayan kammala wasan, Muller ya yi tsokaci akan ko zai ci gaba da buga ƙasar Jamus ƙwallo ko kuma dai zai dakata haka, kamar yadda yake bayyana kafar yaɗa labarai ta Sky Sport. Kazalika Muller ya ce watakila wannan shine wasa na ƙarshe a tawagar ƙasar Jamus. Muller dai idan ba a manta ba ya fara buga ƙasar Jamus wasa a shekarar 2010, inda ya buga wasanni 131 tare da jefa ƙwallaye guda 45. A shekarar 2014 kuwa ya taimaka ƙasar Jamus lashe gasar cin kofin duniya a ƙasar Brazil ta karɓi bakonci. Mu je ga labari na biyu, shine yake cewa kaftin ɗin tawagar ƙasar Faransa Kylian Mbappe ya bayyana rashin jin daɗinsa kan gaza cimma burinsa na zama zakaran Turai bayan wasan dab da na ƙarshe a gasar cin kofin Euro da aka doke su. Su ma dai ƙasar Sifaniya ce ta kawo ƙarshen su a wasan dab da na ƙarshe, wato semi final. Ana sa ran cewa Mbappe, wanda ya lashe gasar cin kofin duniya a 2018, zai jagoranci Faransa ta yi nasara a gasar da ake gudanarwa yanzu haka a ƙasar Jamus ɗin. Amma dai lamarin ya faskara, inda wasu magoya bayan ma ke cewa suna zargin shi da rashin yin ƙoƙari a gasar baki ɗaya. Babu shakka dai raunin da Kylian Mbappe ya ji a wasan cikin rukuni-rukuni ya taka rawar gani wajen rashin ƙoƙarinsa, wanda har ya kai sai da aka samu takunkumi a fuska. Sai dai ɗan wasan da kansa ya tabbatar da cewa a wannan shekarar fa bai yi ƙoƙarin a zo a gani ba, musamman a gasar nan ta Euro, Mala Ali.
To gaskiya ne maganar, ina fara da maganar Thomas Muller, dama komai ya farko alatili suna da ƙarshe, wannan suna ce ta rayuwa. Kuma ka kalli kusan abokan karawar shi daga sanda aka fara, za ka ga cewa duk baya suke. Na tabbatar masu bibiya sun sani irin su Sami Khedira, irin su Mesut Ozil, kaga duk suna ɗaya daga cikin wanda suka taimaka masa, irin su ga su nan suna da yawa gaskiya da yawa.
Aslam.
To kaga su Philipp Lahm suna nan, irin su André Schürrle suna nan, ga su nan da yawa a matakin ƙungiyar, tun da kaga Miroslav Klose sun riga shi shiga wannan ƙungiyar, irin su Michael Ballack su ma sun girme shi a wannan ƙungiyar kamun ya zo ya kasance shi ya zama ya jagoranci, irin su Bastian Schweinsteiger. Zaka ce Jamus ba irin ta da bace ba. Kuma dama ƙwallon kafa za ga idan kuka yi gaba za ku iya dawowa baya, da abin da ya sama to tabbas zai dawo ya kasa. Wannan gaskiya dama ba abin mamaki ba ne in kaga cewar Muller ya kawo ƙarshen bugawarsa, dama da wahala a ci ya ƙara jagoranta ƙungiyar, la'akari da yanayinsa shi ma za ga ƙoƙarinsa Ya yi baya, kaga yanayinsa shi zai iya ba shi dama a wata gasar zai dawo ko ba zai dawo ba.
Ya ce wataƙila.
Sannan in ka koma magana Kylian Mbappe, dama na ji daɗi da rahoton ya fito cewa da karan kansa ya ayyana cewar ya ɗan yi baya. Gaskiya Mbappe ya yi baya idan ka kalli yanayin tun daga kan Qatar 2020, duk da anan yi ƙoƙari ya je wasan ƙarshe, to tun daga ganin kaga daga kan 23 za ga baya yake. A ɓangaren ƙungiyoyi za ga kwab ɗaya aka yi musu aka cire su, in ban yi kuskure ba kaga kusan a rukuni 'yan 16n farko a zakarun Turai yana Paris Saint-Germain.
Matakin ƙungiyoyi.
To ka gani aka cire shi. Sannan kuma in ka dawo ka kalli a ƙasarsa ta haihuwa Faransa, ita ma za ka ga ba wani abun ku zo ku gani, duk da ya samu tsaikon rauni gaskiya ne. Za ka kuma har ya dinga ma magana cewar wannan abin ya takura mai, ya hana shi rawar gaban hantsi a wannan abin da aka samu na fuska, duk dai matakin kare lafiya ne.
Takunkumi.
To kaga gaskiya yanayin shine kuma za ka ga a ko a karan kanshi a wasan da suka buga, duk da cewar tare da girmama babban dan wasa ne, amma a in ƙaramin dan wasa ne ya abubuwan da ya dan gaskiya ya kurakurai, wanda suka kalli wasan sun sani irin Dama yawa wasansu da Spaniya.
Wasan jiya.
Kaga akwai damar da ya samu, ya kamata a ce ya mori wannan damar. To amma ita a ƙwallon ƙafa, duk iyawarka, duk ƙwarewarka, kuma tunda kai mutum ne ɗan adam, ba wani halittar daban ba, dole za ka iya yin kuskure. A nan Mbappe gaskiya za a yi mai uzurin ya fi kowa sanya ga ya tasa ƙasar Faransa gaba. To gaskiya irin wannan ya dama takan iya faruwa, kowa ba zai ji daɗi ba, wanda da a ce ya samu dama ko ya lashe gasar ko a matakin ƙarshe, wani yanayi ne da zai ƙara masa daraja. Kuma za ka iya cewa irin wannan abubuwan rashin ƙoƙari, rashin ƙoƙari, kaga ko a rahotannin baya mun danganta misali, ko kuma in ce rahoto ya danganta cewa irin su 'yan wasa Victor Osimhen na Najeriya ya ɗan sauka daga farashin a matakin abin da ake kira a turance market value. To gaskiya Kylian Mbappe shi ma zai iya tsintar kansa a cikin wannan in har ya kasance, ba fata nake ma ba, a kakar wasa ta bana da za a shigo sabuwa bai yi wani abun ku zo ku gani ba, la'akari da yanayi ne. Amma gaskiya Kylian Mbappe, in ka kalli yanayin ƙwallon shi, yana da sauran lokaci kuma akwai gudunmawar da zai taka. Kuma in ka kalli yanayin gasar, gaskiya ka iya cewa aski ya riga ya zo gaban goshi. To kaga ita 'yan magana sukan ce ya fi zafi.
Malam Nura, a jiya an fafata a wasan dab da na ƙarshe, semi final, tsakanin ƙasar Netherlands da ƙasar Ingila. A wasan da muka gani kamar irin na shekaran jiya, a farko-farko ƙasar Netherlands ɗin ta shiga gaba, amma dai daga baya ƙasar Ingila ta hannun ɗan wasa Harry Kane a bugun da ya kai sai mai tsaron raga ya warware waccan ƙwallon da ɗan wasa Xavi Simons a minti 7 ya jefa wa ƙasar Netherlands ɗin. Daga bisani kuma haftar da aka yi, Ollie Watkins da kuma ɗan wasa Cole Palmer da suka shigo suka canza salon wasan. Dab da za a tashi, ƙasar Ingila ta kai zuwa zagaye na ƙarshe, wanda a baya ake ganin kamar ƙasar Ingila ba ta taka rawar ganin da ka iya zuwa wasan ƙarshe, sai kuma a jiya gashi ƙasar Ingila ta zo wasan ƙarshe.
To gaskiya Ashiru, ko ni ma ina ɗaya daga cikin wanda ba na tunanin cewa kamar ƙasar Ingila gaskiya za ta iya wani abu. Amma dai abin da ya ɗan ɗau hankali na shine kamar mai horaswar. Kaga jiya ya saba amfani da Toney, jiya sai ya ɗau Ollie Watkins ya sa shi, kuma aka samu abin da ake so.
Kuma shi ya ci bal ɗin ma.
Shi ya samu nasara. Amma dai duk da haka, in ka kalli ƙasar Ingila, duka wasannin nan da ake fafatawa, Ashiru, har yanzu watakila in ka cire wasan Germany da Spain, babu wani wasa da zaka ce an buga ƙayatacce. Yawanci wasannin zaka ga kawai buga-buga ne abin da ake cewa. Ko wasan jiya in za ka kalla, wasan ba irin ya ƙayatar ba ne 100% kowace ƙungiya ta buga da wasa. An dai buga ne gaskiya, kawai dai ana buga bal. Amma dai Ingila daga ƙarshe ta samu nasara, kuma tarihi ne mai kyau cewa ta zo wasan ƙarshe karo na biyu a jere. So Ingila tana da wannan kofi guda ɗaya, Sifaniyan ban kuskure ba guda uku. Ingila tana buƙatar ta lashe kofin, watakila zan ce irin su Harry Kane da suke buƙatar, ko da na ga wani mai sharhi ma ko da cikin wasa yana cewa watakila first gift ne na Harry Kane Zai samu kofi a tarihinsa, ya karya wancan abu ta baba da ake yi.
Harry Kane.
Ka gane? Amma dai Malam Ashiru, gaskiya ƙasar Sifaniya a shirye take ta samu nasara a wannan kofin. Kuma har yanzu ina nan akan bakana cewa ƙasar Sifaniya na fi bata kaso 60 ko 65 na lashe wannan kofin. Saboda Ingila kawai in ka kalli 'yan wasan kamar abin da ake cewa ɗaya bayan ɗaya, za ka gane cewa Ingila ta fi kowace ƙasa da ta zo gasar Euro 'yan ƙwallo fitattu a duniya. Amma in ka kalli yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya take buga wasanni, za ka ga cewa akwai abin da ake cewa coordination da komai da komai gaskiya. Don haka har yanzu ni na fi gamsuwa cewa gaskiya ƙasar Sifaniya ta fi dama ta samu nasara. In dai irin wasan da Ingila take fafatawa har na jiya shi za ta fafata, to gaskiya ƙasar Sifaniya za ta iya samun nasara. Amma wasan ƙarshe wani lokacin wasa ne da yake zuwa da sammatsi ko kuma rashin kyau. Ba a fiye yin wasan ƙarshe ya kyau ya ɗau hankalin masu kallo ba. Ka gane? Amma dai Ingila ta zo wasan ƙarshe, abu ne da zai ƙayatar matuƙa ƙwarai da gaske, ga kuma Sifaniya. Kamar yadda na faɗa cewa Ingila ta fi Sifaniya buƙata, domin ita ƙwaya ɗaya ne da ita, ita kuma tana neman guda biyu. Yayin da Sifaniya kuma take da su da yawa, da ita da Jamus sun fi kowa kofin. So wannan buƙatun su ne za su haɗu. Sannan kuma dai abin da nake ganin zai tasiri a wasan na ƙarshe shine masu horaswa. Gaskiya masu horaswa ne za su yi tasiri. Ya danganta da yadda ka fito wasan da kuma irin karantar wasan da kuma sauyin da za ka yi wasan. Wannan shi zai tabbatar da me zai faru a wannan wasan ƙarshen. Amma dai wasa ne da za mu jirawo kamar 13 ga wata ne ko?
14 ranar Lahadi. To kaga kwana 2 ne ko 3 za a ɗan huta ma a zo a wasan ƙarshe ɗin. So wasa ne da za mu jira mu gani, amma ni na san wasa ne da zai ɗau hankali. Ƙasar Ingila, kamar yadda kowa ya sani cewa akwai mutanenta, ko tun daga jiya zaka ga masu sharhi na ƙasar Ingila suna ta yabo da surutai haka. Kasan Ingila akwai media da yawa. So To shine to wannan zai
Kishin ƙasa ba. Ai kana cikin yi ne ma akwai labarin ƙasar mu da na gani kuma na ɗauko, za mu je gare shi.
Gaskiya ne. To ina ganin dai za mu jira mu gani ko zuwa ranar Lahadi, idan ba ɗan wasan da ya tafi rauni kuma wala Ashiru, to wataƙila kaga kowa zai iya fafata wasa, sannan kuma sai ka ga to me kuma za a faɗa akan wasa.
Malam Aliyu, ya ka kalli wasan jiya? Ƙasar Ingila ta zo ta tsallaka zuwa wasan ƙarshe a gasar cin kofin Euro.
To gaskiya ban yi mamakin kasancewar ƙasar Ingila tun daga farkon bibiyar gasar. Ina ɗaya daga cikin masu hasashen da nake ganin ƙasar Birtaniya wala Allah su iya cin kofin, la'akari da in ka kalli ƙoƙarin da suka yi, wanda kusan yanayi ne na rashin sa'a ko kuma in ce rashin wata matsala kaɗan ta sa wasu iya lashewa ba tun karawarsu da ƙasar Italy a kakar da ta ga, ko in ce a gasar da ta gabata. Kusan za ka iya cewa har gida ma aka iya zuwa aka mamaye ta. To kuma in ka kalli gaskiya ƙasar Netherlands a wasan jiya, za ka ga cewar gaskiya yanayin Netherlands ba za ka haɗa Netherlands ɗin baya da ta yanzu ba, tunda in ka kalli lokacin su, in ka kalli irin su Van Persie, su Wesley Sneijder, irin su Arjen Robben, su Klaas-Jan Huntelaar da shauran wasu 'yan wasan su da dama irin su Rafael van der Vaart, za ka ga zuwa yanzu babu kwatankwacin irin wayannan 'yan wasan. Sai dai ka ce har yanzu akwai 'yan wasa waɗanda suke ta ƙoƙarin su gane kan ƙungiyar da kuma masu tasowa. Gaskiya dama ƙarfin bai zo ɗaya ba. Sannan ka kalli ƙasar Ingila ko a wasan jiya, za a ƙasar Ingila ta mamaye wasan sosai, ta fi samun taka rawar gaban hantsi. Kuma dai a ɓangare na ban yi mamaki ba dai kasantuwar ƙasar Ingila ta fi taka rawa a wannan wasan. Kuma za ga tsarin ƙasar Ingila sun yi wani tsari da cewar kawai mun fito dole sai mun samu nasara, wanda kuma dama ka'idar wasan dole sai ɗaya ya fita. Za in ma aka ce ba a samu nasara a cikin wasan nan ba, sai an samu lokaci mai zamtowa raba gaddama ko bugun da kai sai mai tsaron gida. Gaskiya ban yi mamaki nasarar ƙasar Ingila ba a jiya. Kuma wasan ƙarshe, kamar yadda ɗan uwa ya hasashe, wasa ne wanda zai zo da tsari na musamman, kuma ƙasar Ingila dole za su yi izina da yanayin yadda ƙasar Spaniya suke taka wasansu, kuma ƙasar Spaniya ba za su canja salon taka wasansu ba, yadda suka saba haka za su yi. Amma gaskiya ƙasar Ingila suna da kayan aikin da za su iya ƙaurace ko kuma magance barazanar da ƙasar ita Spaniyan za ta iya ba su, la'akari da darajar 'yan wasan su ɗaya bayan ɗaya da kuma yanayin salo da tsari da yanayin yadda suke. In ka kalli yanayin 'yan wasa ko kuma yanayin taka wasa tsakanin ƙasar Birtaniya da ƙasar Ingila da ƙasar Spaniya, gaskiya wani yanayi ne wanda kowa zai iya samun nasara akan kowa. Lokaci shi zai iya fayyacewa, amma wasu abubuwan za su iya fitowa, kuma wasu alƙalaman za su iya canja, la'akari da kusan akwai sauran 'yan kwanaki, za a ɗan sha ruwa sannan a dawo a ci gaba da ƙoƙarin a ga waye zai iya nasara, waye ba zai iya yin nasara ba.
To za mu jira mu gani, lokaci ka iya bayyana ƙungiyar da za ta samu nasara a wasan ƙarshe. Mu koma fage na zawarcin 'yan wasanni, gaba ta ƙarshe, inda za mu fara da Najeriya. A karo na uku a jere cikin watanni 4, darajar ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya ta ƙara sauka a cikin 'yan wasanni, musamman a kasuwar musayar 'yan wasanni ta ƙasa da ƙasa. Tawagar 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya gabanin wasan ƙarshe na gasar neman kofin AFCON da ƙasar Cote d'Ivoire ta lashe da ta karɓi bakonci. Tawagar ta Najeriya da ke da kima na ƙungiyoyi da suka fi daraja a duniya ta sauka ƙasa daga jimillar kuɗin da ya kai euro miliyan 466.90 a watan Janairu zuwa euro miliyan 252, kamar yadda rahotannin Transfermarkt suka nuna a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ana alakanta kuma bayan da Najeriya ta fuskanta kan rashin cinikin Victor Osimhen a tawagar da yake fafata mata wasa, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da wasu ƙungiyoyi a baya suka zawarce su akan maƙudan kuɗaɗe. Cikin ƙungiyoyin akwai Arsenal, akwai Chelsea, akwai Real Madrid, akwai Barcelona, har ma da Manchester United a baya-bayan nan. Amma dai gaza tabbatar da ɗaukan Victor Osimhen na ɗaya daga cikin abin da ya sa a tawagar ta Super Eagles ɗin ta ƙara sauka zuwa ƙasa. Najeriya na mataki na 26 kenan a daidai wannan lokaci a cikin jerin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da suka fi kima a duniya, inda suka rasa matsayi na ɗaya a matakin nahiyar Afirka akan kuɗaɗe kenan da dama, wanda yanzu ƙasar Morocco ita ce ta hau kan Najeriya a mataki na farko. Kafin mu je ga sauran batutuwa, musamman a fage na zawarcin 'yan wasanni, Malam Nura, ya kake kallon wannan labari cikin minti ɗaya? Najeriya a karo na uku cikin watanni ƙasa da 4 kenan ta ƙara sauka, musamman a transfer market na 'yan wasanninta.
Eh to, Bala Ashiru, wannan yana da nasaba da abin da suka kawo ɗin na Victor Osimhen. Kaga kullum darajarsa ƙara faɗuwa take yi saboda ya kasa yanke hukuncin me ya kamata ya yi. Sannan kuma duk da tarin manyan 'yan wasan nan na Najeriya, in ka ɗau wasanni 2 zuwa 3 da aka fafata, ba wani ƙoƙarin arziki
Tabbas sun yi batu akan wasannin share fage.
Yawwa, buga wasa yana da daggaro ƙasa makinta da kuma abubuwa na value, market value ɗinta. Ka gane? So wannan ya taka rawa. Sannan kuma da yawa wasu manya-manyan 'yan wasannin na Najeriya, in ka kalla yanzu gaskiya ba wani Ndidi ba wani kasuwa ne da shi ba, gashi zai tafi Everton ko wani abu. Kelechi Iheanacho kwantiraginsa ya ƙare, ba ma shi da kwantiragi. Ga Victor Osimhen, duk irin waɗannan abubuwan ka kalli 'yan wasan namu ɗaya bayan ɗaya sai ka ga yawwa, watakila Ademola ne yanzu wanda za kawo masu tsadar. Amma da yawa 'yan wasan namu in ka kalla farashin su raguwa yake, saboda watakila daga wannan ƙungiyar ba su da kwantiragi, wani kuma shekara ɗaya ce da shi. Dai da aka ce shekara ɗaya ce da kai, to baka da wani kasuwar ka ba za ta yi daraja irin wannan ba. So gaskiya wannan ya taka rawa wajen irin wannan kalubalen da muka samu gaskiya. Amma ɗagowar 'yan wasa dama shine yake ɗaga kasuwar ku, ka gane? So watakila sai dai an dawo kaka da kuma yanayin ci gaba da fafata wasanni da muka yi da canjin sheka da 'yan wasan mu suka yi, watakila nan ne Najeriya watakila ka sa ran cewa kasuwar 'yan wasa idan su Ademola irin suka bar ƙungiyoyin suka tafi, in shi Osimhen ya bari ya tafi, an haka sai ka ga darajar ƙungiyoyin da abin da ake so a samu.
Tuwanin PSG kuma na shirin yin gogayya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a neman siyan matashin ɗan wasan tsakiyar Benfica João Neves mai kimanin shekaru 19, wanda kuma yake fafata wa ƙasar Portugal wasa. Ita kuwa Barcelona ta cimma yarjejeniyar baka da baka da wakilan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao ɗan asalin ƙasar Sifaniya Nico Williams mai kimanin shekaru 21 a duniya, yayin da Manchester United take dab da kammala maganar cinikin ɗan wasan bayan Bayern Munich Martin de Ligt ɗan asalin ƙasar Netherlands da zarar an kammala gasar cin kofin Euro ɗin nan da aka riga aka tsige ƙasar su a jiya kenan. Chelsea kuwa ba ta da niyyar siyar da ɗan wasan, ko in ce siyan ɗan wasan gaban RB Leipzig Dani Olmo ɗan asalin ƙasar Sifaniya, wanda farashinsa yake kan fam miliyan 50 a cikin kwantiraginsa, yayin da Chelsea ta ce ba ta da niyyar siyan wannan ɗan wasan da ta yi zawarcinsa a shekarun baya. Liverpool ko Bayern Munich har ma da Real Madrid na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su iya kasancewar ɗan wasan Faransa. Ina batu akan Rabiot mai kimanin shekaru 29 a duniya, wanda zai iya zaɓa da zarar kwantiraginsa ya ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Yayin da wato Marseille ta ƙasar Faransa ke sha'awar ɗaukan ɗan wasan Arsenal Eddie Nketiah ɗan asalin ƙasar Ingila. To anan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son siyan ɗan wasan gaban Netherlands Xavi Simons mai kimanin shekaru 21, yayin da Monaco ta yi watsi da euro miliyan 30 daga Nottingham Forest akan ɗan wasanta na tsakiya Youssouf Fofana da asalin ƙasar Faransa mai kimanin shekaru 25, wadda tuni ya cimma yarjejeniyar baka da baka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Mala Aliyu.
To gaskiya ne, in ka kalli jerin gwanon rahotanni, fara da idan na fara da su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille da suke neman Eddie Nketiah, kaga wani yanayi ne wanda Roberto De Zerbi dama ya fara tunanin ya za ya iya kawo wa babbar yaya ta ita wace kuwa ƙasar Faransa, wato Paris Saint-Germain, tsaiko a yanayin yadda take ta zama wa gasar kaka gida. Idan ka kalli kuma dai a Paris Saint-Germain din, musamman wancan dan wasa ko wancan Manchester United da suke ƙoƙarin kawo dan wasan PSG wasu suke gogayya da Manchester, yadda kaga Manchester ƙoƙari suke su ga sun kawo mai koyar da su, so yake ci gaba da dai wannan ta'adar ta cewa na yi aiki da kai a ƙungiya kaza, bari in zo mu gwada mu gani.
PSG ne suke
To kusan za ka iya cewa gaskiya rahotanni ne wanda kowace ƙungiya zuwa yanzu gudun ya da kanan wani ake ya za mu iya samun yadda za mu. Sannan Chelsea dama kuma maganar Dani Olmo, gaskiya bana ganin suna buƙatar Olmo, la'akari da 'yan wasansu da suke da dama na gaba. Babu shakka gaskiya Chelsea kusan abin da ya kamata ta mai da hankali bai wuce cewar 'yan wasan da ta kawo, sannan irin kuɗin da ta kashe, ta tsaya ta mai da daidaito, ta kawo daidaito a tsakanin 'yan wasan, waye zai iya ba mu gudunmawar da muke so a sahun farko, waye kuma zai iya jiran ko ta kwana.
Bari mu je ga masu sauraro, 08108824966 na mai shigowa na farko. Salamu alaikum.
Na'am. Masha Allah.
Muna tare da kai.
Da wannan lokaci.
Yau barka, da wa muke tare?
A to kai dai Yushau Barau ɗaya ne babba FC Barcelona har ma da ƙasar Spaniya. To ƙwarai da gaske, a wasan da aka buga a daren jiya ba yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ingila murna fitowa ba. Duba da yanayin cewa sun fito ne kuma za su zo su haɗu da mu, kuma za mu gana mata aya a hannu. Domin abin da suke wa Netherlands kuma za mu fanshe wannan ƙungiyar ƙwallon kafa. Za mu nuna musu cewa su ma ba su fita ba ne, kurin tausayi ne dole su ta wannan hanya. Al'adun muna tare da ku.
Muna matuƙar godiya da wannan gudunmawar taka. Bari mu ji wane mai shigowa na gaba kai tsaye a cikin shirin labarin wasannin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka, da wa muke tare?
Kai da sha yau Yakubu Alasan daga garin Saji.
Na Malam Shayawu.
Gaskiya ni abin da ya hankali na nasarar da Ingila ta samu akan ƙasar a wannan Netherlands. Gaskiya abin da ya min daɗi. Allah ya haɗa mu da su mu daka su.
To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawar taka. Bari mu ji mai shigowa na ƙarshe kenan. Bari mu fara karanto saƙonnin da ake turo mana, musamman a saƙon karta kwana irin su mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Oscar Wanderers, na ga saƙonsa, da kuma wato Ibrahim Alhassan kenan da ke kasuwar Kurmi, shi ma ya turo da, wato kasuwar Singa, ya turo da saƙonsa kai tsaye. Ga kuma irin su Pat Lampard Tsamiyar Kara, duk na ga saƙonninsu, da irin su Nazifi Idris Mararraba, har ma da Lawan Abdullahi Muhammad, duka mun ga saƙonninsu na fatan alkhairi. Aliyu Sha'a, kirawo sunaye.
To sunaye irin su Sagir Saga yar gaya, kai ma saƙonka ya zo, irin su ga sunan da dama. Wannan yake cewa ya haya haya su Majesti ya ce ne wa ƙungiyar ƙasar Ingila fatan alkhairi. Alakasin ya sa da kuka yi ma saƙo ya zo, irin su Nazifu mai cincin da ke unguwar Tukuntawa da sauran irin su Abdulkadir dan Mukwaki, kai ma saƙonka ya zo, Abakari da Lukuman da sauran da suka turo saƙonni, muna godiya.
Malam Nura.
Zan fara da wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Limawa za ta fafata a Mariri Unity Cup tare da Hausawa United, sako daga Daga Agi Master.
An matso kusa da abu. Na.
Agi, mun karanta saƙonku, duk da yace yana mana fatan alheri gaba ɗaya. Sannan kuma akwai majalisar su Alisa Ski mai Bellingham, ce suna gaishe mu, irin su Abdullahi Skifa mai Pillars, irin su Rosi, irin su Malam Musbau Ciyaman abokina, da duka wanda suka turo saƙo, mun ga saƙo, muna godiya ƙwarai da gaske. Jama'a, salamu alaikum.
To muna matuƙar godiya ga dukkanin waɗanda suka turo da saƙo da waɗanda suka kira waya. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban shirin baki ɗaya, Goga Kasan Hanya Abubakar Sadiq, sai kuma yan uwa abokan aiki da suka dafa shirin ya zo gare ku, Ali Umar Adam, har ma da Nura Akrami Tarauni. Sunana Ashiru Rabiu Idan Tudu nake cewa sai Allah ya kai mu ranar Asabar a cikin shirin labarin wasannin na ƙarshen mako.